بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu bibiyanmu a shirinmu na musan sirrin Alƙur'ani, wal yawm sanatahaddathu insha Allah an kalimati jannat fil Qur'an. Jannat, janna, janna, aljanna guda. Jannat, jannat, aljanna masu yawa, haka ake rubuta a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala lafza jannatin fil Qur'ani. Allah ya ambaci kalman jannat a cikin Alkur'ani sau 69. Dukkan kowanne rubutunta an rubuta ta da haka ne, ka duba mushafinka. Jannat da wannan alifun, ma'ana aliful wasatiyya. Wa hadhihi al-aliful wasatiyya tadullu ala al-qurbi wal iltisaq. Duk lokacin da kaga an rubutu a cikin Alqur'ani da wannan aliful wasatiyya, tadullu ala al-qurbi wal iltisaq, tana nuna abun suna kusa ne, nuna abun suna manne da juna ne. To duk wajen da Allah ya ambaci jannat na jam'in su duka, babu yanda Allah ya kawo ta ba na kira ba. Dukka ba mai aljannat, dukkansu jannat, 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 jannat sau 69. Wannan yake nuna ma ma'ana aljanna akwai itatuwa, akwai ‘ya'yanka, akwai gadaje, akwai matan aljanna, akwai duk ana haɗe a wuri guda. Gidanka kenan, wuri guda ɗaya tak a cikin Alkur'ani. Sai ka cire ɗaya daga cikin 99, nan ne kaɗai Allah ya faɗi wannan aljannat da haka, wata aka kawo ta da wannan alifun. Wannan idan kaga an rubuta wannan alifun a cikin Alkur'ani, ta dullu alal bu'di wal musafat, tana nuna maka nisan wancan da nisan wannan. Isa Allah ya ce والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات جنات. Nan ne kada aka ce rawdati aljannat, aka kawo ta da alif da lamun, sai kuma aka kawo ta da wannan alif din, ita ba a rubuta ta da nan ba. Me yasa? Saboda a nuna maka bayan in Allah ya ban ina da gidana nawa a aljanna, kana da naka, kana da naka, kana da naka, kowa yana da nashi, yana da komai a gidan aljanna. To tsakanin aljanna na da taka akwai gefenka daban, gefe nawa daban. Shi sa Allah ya kawo wuri ɗaya rak a cikin Alkur'ani, sai aka kawo wannan dan a nuna maka ba gidan aljanna a manne suke ba, wannan gefensa, wannan gefensa, wannan gefensa. Wa hadha kulluhu min asraril Qur'anil Karim.